Labaran barka da asuba.
Hukumar Karota ta adana sama da naira miliyan 35 sakamakon zaƙulo ma'aikatan boge daga cikin kunshin ma'aikatanta. Gwamnatin jihar Niger ta ce tana kan matakin ƙarshe na tattaunawa da 'yan fashin daji domin sako ɗaliban makarantar sakandaren Kagara da aka sace. Gwamna 'Yan Rufa'i na jihar Kaduna ya buƙaci a gaggauta samar da 'yan sandan jihohi domin magance ƙalubalen tsaro da ya addabi Najeriya. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden zai ayyana halin ha'ula'i da jihar Texas ta shiga na dusar ƙanƙara a matsayin wani babban ibtila'i. Misaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, ina kwananku a sabacin ƙarshen mako, 8 ga watan Rajab shekara 1442 bayan hijira da fiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, 20 kenan ga watan Fabrairu na shekara 2021 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta ce ta adana sama da naira miliyan 35 sakamakon zakulo ma'aikatan bogi da ta yi daga cikin kunshin ma'aikatan da take da su. Shugaban hukumar Karota, Baffa Babba Dan Agundi, shine sanar da hakan a jiya yayin wani taron tattaunawa na wata-wata tare da manyan jami'an hukumar ta Karota. Ya jaddada cewa Karota ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a ƙoƙarinta na tabbatar da baburan adaidaita sahu sun yi rajistar takardu tare da kuma biyan harajin ₦100 na kullum kullum da hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano ta bullo da shi.
To bari in gaya muku yan adaidaita sahu waɗanda ba sa jin magana, ga mu ga ku. Har wai na ji cewa wasu suna tunanin wai za su yi yajin aiki. Dan Allah dan Annabi ku daina aikin adaidaita sahu. To ba za mu yadda garin mu zama tarkace. Ka zo kana a daidaita sahu, ba a san ka ba, ba a san daga ina kake ba, kawai ka zo ka ɗauki babur kana yawo a gari. Daga cewa ka ba da datar ka a san waye kai da hotonka da lambarka, shi ne zai zama laifi. Daga ka biya ₦100 wanda doka ce ta tanaji haka, mu kuma ba wanda muka ce da shi ya je ya biya fiye da ₦100, sai in ka ga dama.
Baffa, wanda har ila yau shine mukaddashin shugaban hukumar kare haƙƙoƙin masu sayayya ta jihar Kano, ya buƙaci jama'a da su kai rahoton duk wasu magunguna da ba su da rajista a gaban hukumar. Yana mai cewa akwai tukuici naira 250,000 zuwa naira miliyan 1 ga duk wanda ya bayar da sahihan bayanai.
Yanzu kamar irin wannan kayan da aka kama na kusan miliyan 50, abinda muka ba wanda ya ba mu labari naira miliyan 1. To shi ne mai girma gwamna ya ce ya ba ni izini in dinga ba da 250,000 ga waɗanda suka kamo, suka ba da labarin kaya na danjoji aka kama waɗanda suke da irin wannan kaya. Saboda haka ku kaka ku ta yanke saƙa. Duk wanda ya kawo muku expire kaya, kayan naku gaba ɗaya bai fi 10,000, 20, 30 ba. Da ka kawo mana jari za mu lukuma maka na naira 250,000. Kamar yadda muka saba, za mu yi godiya ta musamman ga jami'an tsaro na jihar Kano wanda suke taimakon mu babu dare babu rana. Allah ya saka musu da alheri.
To Baffa Babba Dan Agundi kenan, shugaban Karota a nan Kano. Matsalar barace-barace a kan titina wadda ta ƙiƙi ta ƙi cinyewa tana ci gaba da ɗaukar hankali duk da yunkurin da gwamnatin jihar Kano ke na magance ɗabi'ar. Yanzu haka al'amarin yana ɗaukar sabon salo ta yadda wasu iyaye ko 'yan uwa suke safarar yaransu masu ƙananan shekaru daga ƙauyuka zuwa birni musamman domin yin bara kan titina. Rahoton mu na musamman da wakilin Abdurrahman Balarabe Isa ya haɗa mana yayin nazari akan girman matsalar tare da auna tasirin haka ga zamantakewar al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Ga ci gaban rahoton da ya haɗa mana.
Da wuya mutum ya tsaya na wasu 'yan daƙiƙu kaɗan a titina ko wasu wuraren taruwar jama'a a jihar nan ba tare da yara ƙanana mabarata sun kewaye shi ba. A mafi yawan lokuta manya ke musu jagora tare da faɗin nau'ikan labarai masu ban tausayi domin neman na annabi. Gungun waɗannan mabarata na rarraba kawunansu ne a wurare daban-daban inda suke ƙoƙarin gamsar da mutane cewa suna cikin wani irin mawuyacin hali domin karɓar na kaiwa baka a hannun jama'a. Wata yarinya 'yar kimanin shekaru 9 na haihuwa a duniya da muka bata suna Aliya Haruna domin bata kariya, ta shaida wa Arewa Rediyo yadda mahaifiyarsu ke rarraba 'yan uwanta su bakwai gida biyu wajen bara. Akan kawo su cikin birni da safe su kuma haɗu waje guda su koma garinsu bayan cin kasuwar ranar.
Idan muka kasu a wata danjar, in muka tashi.
Tafiya ya mu je mu haɗu a waje ɗaya mu auna ɗaya. Yan haya su yi haya, yan Rimin Kebe su yi, yan titin Badar su yi titin Badar, kowa da adaidaita su. Ran da Allah mu bayan magarba muke haɗa kan muke tafiya mu je mu samu babu mu. A can fata take.
Nan duk fata za mu haɗu.
Kazalika, yayin wata tattaunawa da wakiliyarmu Haftar Rabi Abubakar, wata mata ɗauke da 'yan biyu da mijinta ya mutu ta ce tana samun akalla naira 500 zuwa 600 a rana, kuɗin da take amfani da shi wajen kula da 'ya'yanta.
Kullum na in na zo sai na tafi da 'yan garin masara ta rabi, zan je in tuƙa mana tuwo mu ci. Wannan tuwo da muka ci da daddare ni zan ɗumama musu in baro musu kuma neman na yan biyu ne da watan su 7 mahaifinsu Allah ya maka su. Allah ya sa aka samu buɗi, za ka samu 500, 600, abin da Allah zai baka ka rufa kanka asiri. Daman dai abin da kake nema ka samu ka ci a bakinka.
Duk da cewa ana alakanta wannan batu da tsadar rayuwa, wasu daga cikinsu sun riga sun maida kaskantacciyar ta'adar sana'a ba tare da jin kunyar saka 'ya'yansa a ciki ba. Da yake magana akan batun, shugaban sashen wayar da kan al'umma na hukumar hana safarar mutane ta ƙasa NAPTIP, Aliyu Abba Kalle, ya ce doka bata ba hukumar hurumin ɗaukar mataki akan iyaye ba, shi yasa suke ta fafutuka domin ganin cewa an aiwatar da dokar hana cin zarafi da safarar mutane.
Akwai wasu dokoki guda biyu wanda suka fito na ƙasa, wanda idan suka fito za su ƙara taimaka ma ainihin wannan doka tamu ta NAPTIP wurin ainihin hukunta ainihin masu azabtar da yara da turo su birni. Kamar mu daga ɓangaren mu, akwai ɓangare da ya zama ya yi shiru tsakanin iyaye, babu hukunci akan ɗa uba dan ya tura ɗan shi aikatau. To amma kaga yanzu akwai wata sabuwar doka guda biyu wanda muke ta fafutuka jihohin arewa su tabbatar da ta tabbata a jihohinsu. Jihar Kano yana ɗaya daga ciki dan an yi nisa. Akwai sexual and gender based violence, sai kuma gender based violence.
A nata ɓangaren, kwamishinar mata ta jihar Kano Zara'u Muhammad ta ce gwamnatin Kano tana sane da irin waɗannan mutane da ke sanya 'ya'yansu a barace-barace, sai dai har yanzu ba a kammala tattara gamsassun bayanai da za su taimaka wajen gurfanar da su ba.
Ka san kai tsaye yanzu yaran ba za su iya nuna maka ba, kamar suna tsoron mutanen, dan mun yi ƙoƙarin mu samu ɗin mu kama. To amma yaran kamar suna tsoron su, kamar sun zara ido. Amma yanzu mun sa local government ta binciken mana. A wannan in dai mun kama irin wannan, gaskiya kotu za mu kai su kai tsaye.
Ta kuma bayyana cewa tuni hukumar ta tashi tsaye wajen kama mabarata da dama a faɗin jihar nan. Wasu masu ruwa da tsaki na ganin cewa idan kaman da sauran matakai da ake ɗauka tsawon shekaru ba su yi tasiri ba, kamata ya yi mahukunta su sake shiri domin kakkaɓe wannan matsala daga cikin al'umma.
Rahotonmu na musamman kenan wanda Abdulrahman Balarabe Isa ya haɗa mana, aka kuma ci fassarar daga bakinsa. A nan kuma shugaban karamar hukumar Gwale Khalid Isaac Iso ya yi alkawarin bayar da fifiko akan ilimi da fannin lafiya da kuma koyar da sana'o'in dogaro da kai a zangon mulkinsa na biyu. Iso ya bayar da wannan tabbacin ne a jiya a wajen bikin rantsar da mataimakin shugaban karamar hukumar Bashir Dandago da kuma kansiloli guda 10 na karamar hukumar Gwale da ke nan cikin birnin Kano. Ya yi kira ga magoya bayan jam'iyyar APC a yankin da su je su sabunta rajistar jam'iyyarsu da kuma ba da goyon baya ga sabon mataimakin shugaban karamar hukumar tare da kansilolinsa domin samun ci gaban da ake buƙata.
To a ɓangaren tsaro kuwa, gwamnatin jihar Neja ta bayyana cewa yanzu haka ana ci gaba da tattaunawa tsakanin gwamnati da 'yan fashin daji da suka sace ɗaliban makarantar sakandaren kimiyya ta Kagara domin ganin an sako ɗaliban cikin ƙoshin lafiya. Gwamna Abubakar Sani Bello, wanda ya bayyana haka a daren jiya yayin wani jawabi na kai tsaye da gabatar, ya ce gwamnatin jiha tana kan matakin ƙarshen tattaunawa domin sakin ɗaliban cikin kwanciyar hankali. Bello ya lura da cewa jihar na bin matakan lalama domin ganin an sako ɗaliban cikin kwanciyar hankali, yana mai buƙatar iyayen yaran da su kasance masu ƙwarin gwiwa yayin da ake ci gaba da bakin ƙoƙari domin ganin an sako yaran nasu.
A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya sake yin kira da a samar da tsarin 'yan sandan jihohi a ƙasar nan domin magance ƙalubalen tsaro da ya addaba Najeriya. Gwamnan wanda ya yi wannan kiran a jiya yayin da yake jawabi a wani taro da aka shirya, ya kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙyale jihohin ƙasar nan su sami ikon sarrafa ma'adinan da suke da su a ƙarƙashin ƙasa, ba wai gwamnatin tarayya ta riƙa kusa kanta a ciki ba. Gwamna Rufa'i ya ce suna son a bar jihohi suna sauke nauyin da ya rata a kansu maimakon yin tsarin fasamar raba.
To shaguna da dama ne suka ƙone sakamakon tashin gobara fitacciyar kasuwar nan ta sayar da kayan babura da ke yankin Oriya Fata a can jihar Kaduna. Yayin da har yanzu ba gano musabbabin tashin gobara ta fara da sanyin safiyar Juma'a ba. Shaidun gani da ido sun ce gobara ta soma daga ɗaya daga cikin shagon da ke cikin kasuwar, sannan daga bisani ta fantsama zuwa ɓangarorin kasuwar. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan kasuwa sun yi asarar kayayyaki na miliyoyin kuɗi. Kazalika shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwa.
Sun yi kira gwamnatin jihar Kaduna ta taimaka waɗanda ibtila'in ya shafa.
Wani lauya mai suna Osagu Oguchukwu ya shigar da wata ƙara a gaban babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja, inda yake neman kotu ta hana tabbatar da naɗin Abdulrashid Bawa akan matsayin sabon shugaban hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC. Wata majiya daga zauren majalisar dokoki ta ƙasa ta bayyana cewa majalisar ta samu kunshin takardar ƙarar ne a ranar Alhamis da ta gabata, a yayin da fadar shugaban ƙasa da kuma ofishin ministan shari'a suke tattaunawa da ɓangaren majalisar dattawa akan yadda za a warware matsalar. Shi dai sabon shugaban hukumar EFCC da ake son tabbatar da shi akan matsayin yana daga cikin jami'an hukumar da yake kan matakin albashi na 13. To sai dai kuma dokar hukumar ta bayyana cewa dole duk wanda za a naɗa kan matsayin shugabancin hukumar ya kasance ya kai matsayin mataimakin kwamishinan 'yan sanda ko kuma wani matsayin da ya dace da haka. A ƙarar da lauya Ugochukwu ya shigar, ya buƙaci kotu da ta yi bayani akan yadda ma'aikaci da ke kan matakin albashi na 13 zai yi daidai da matsayin mataimakin kwamishinan 'yan sanda. A don haka ya buƙaci kotun da ta hana majalisar dattawa ta tabbatar da naɗin Abdulrashid Bawa a matsayin shugaban hukumar ta EFCC.
To gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta amince da yin sauyin wurin aiki ga wasu ma'aikatanta guda 109 waɗanda suke kan matakin darakta hukumomi da ma'aikatan gwamnati daban-daban domin cike wasu gurabe da ake da su. Jami'an gwamnatin ko kuma jami'an gwamnatin suna cikin wata sanarwa kenan da aka fitar mai ɗauke da kwanan wata 15 ga watan Fabrairu, ɗauke da sa hannun babban sakatare a ofishin gudanar da ayyuka Mahmud Mamman, a madadin shugabar ma'aikata tarayya Fola Shade SN. Sauyin wuraren aikin da ya shafi manyan jami'an gwamnatin tarayya guda 109 sun haɗa da jami'an mulki guda 102 da suka haɗa daraktoci 31 da mataimakan daraktoci guda 42 da dai sauransu.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran da shafukanmu na Facebook da kuma Instagram a Arewa Radio 93.1. Kazalika mai sauraro na damar bayyana ra'ayin kan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu mai sauraro za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, farawa da nahiyar Afirka. Hukumomi a ƙasar Gabon sun tabbatar da cewa 'yan sanda a Libreville sun kashe wasu mutane guda biyu a yayin zanga-zangar da ta ɓarke na nuna adawa da matakin sake saka dokar kulle domin yaƙi da annobar sarƙewar numfashi ta corona. An harbe mutanen guda biyu da yammacin ranar Alhamis, yayin da ƙasar ta fada cikin wata mummunar zanga-zanga a cikin unguwanni marasa galihu da ke adawa da ƙarin wa'adin dokar hana fita da aka sanya a cikin ƙasar. A wata sanarwa da ya fitar a jiya, shugaban 'yan sanda na ƙasar Serge Ngoma ya ce an fara gudanar da bincike kuma za a hukunta duk wanda aka samu da laifi cikin al'amarin.
To nan kuma shugaban ƙasar Amurka Joe Biden na shirin bayyana halin ha'ula'i da aka shiga jihar Texas na barkewar matsananciyar dusar kankara da wata mahaukaciyar iska mai kadawa da sanyi wadda ta haddasa katsewar wutar lantarki da rashin samun ruwan sha a matsayin wani babban ibtila'i da aka jarabci Amurkawa da shi. Yayin da wutar lantarki ke dawowa a jihar sannan a hankali, sai dai kuma har yanzu kimanin mutane miliyan 13 suna fuskantar rashin ruwan sha. Ya zuwa ranar Juma'a kimanin gidaje da wuraren kasuwanci 180,000 ne har yanzu ba su da wutar lantarki a jihar ta Texas.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar sadarwa ta ƙasa ta samar da sabbin lambobin waya guda miliyan 382,94,000 domin amfanin kamfanonin sadarwa na ƙasar nan. Hukumar ta ba da lambobin ne ga kamfanonin sadarwa masu lasisi guda 34 a zangon farko na shekarar 2021, kamar yadda yake ƙunshe a cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar ajiya. Wasu daga cikin kamfanonin da ke da lasisi na ƙasa na jihohi su ne Airtel da Nine Mobile da Globacom da MTN da dai sauransu.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon kwando ta ƙasa da Tigers sun kammala wasannin share fage na gasar cin kofin ƙwallon kwando ta nahiyar Afirka da samun nasara bayan da suka tashi wasa da maki 76 akan takwarata ta ƙasar Mali wadda ta samu maki 56, wanda hakan yasa ta kasance ja gaba a rukunin ba. Nasarar na zuwa ne bayan fafatawa da ƙungiyar ta kwanakin ba da ƙasashen Sudan ta Kudu da Rwanda. An zaka dai Sudan ta Kudu ta ƙare a mataki na biyu, yayin da Mali ta zo ta uku, sai kuma mai masaukin baƙi ƙasar Rwanda wadda ta kasance a mataki na ƙarshe.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana ne ya nuna cewa Fage da ke jihar Kano da Mina da ke jihar Neja har ma da Birji da ke jihar Sokoto za su kasance cike ne hasken rana akan ma'aunin Celsius daga 25 zuwa 33, yayin da Tore da ke jihar Bauchi zai kasance cike ne gajimare akan ma'aunin Celsius 27. Akes da ke jihar Akwa Ibom zai kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 31, yayin da Lekki da ke jihar Lagos da Aku da ke jihar Enugu za su kasance cike yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 31 da kuma 32. Idan muka bar gida Najeriya, Lilongwe da ke ƙasar Malawi da Kigali da ke ƙasar Rwanda za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 24 da 28.
To ƙarfe 6:15 agogo ke cewa nan cikin birnin Kano, wanda kuma da haka ne labaran ya zo ƙarshe, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kaninsu.
Tun da farko an ji cewa hukumar Karota ta adana sama da naira miliyan 35 sakamakon zaƙulo ma'aikatan bogi daga cikin kunshin ma'aikatanta. Gwamnatin jihar Neja ta ce tana kan matakin ƙarshe na tattaunawa da 'yan fashin daji domin sako ɗaliban makarantar sakandaren Kagara da aka sace. Gwamna 'yan Rufa'i na jihar Kaduna ya buƙaci a gaggauta samar da 'yan sandan jihohi domin magance ƙalubalen tsaro da suka addabi ƙasar nan. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden zai ayyana halin ha'ula'i da jihar Texas ta shiga na dusar ƙanƙara a matsayin wani babban ibtila'i.
Barka bante ya ta haihu ranar buɗar kai. Barka bante ya ta haihu ranar buɗar kai, karin maganar kenan wannan rana ta asabacin ƙarshen mako. Fidelia Aguncha ita ce wadda ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo a zangon FM.
Sanin muhimmancin labarai a fayyace, babu ƙari babu ragi da suka shafe ka.